A ci gaba da mayar da martani dangane da abubuwan da suka shafi siyasa a Najeriya, waɗansu na yawan yin tambaya dangane da al'amarin da ke wakana dangane da waɗanda ke fitowa su ɓara da kuma ƙalubalantar Najeriya. Waɗansu na cewa ko me yasa Sowore ya yi wa ya bar 'yan uwansa na kudancin Najeriya yake yawan ƙorafi akan jihohin Arewa. A makon da ya gabata ne da ɗan gwagwarmayar 'yanci, wato Omoyele Sowore, ya zargi gwamnan jihar Borno da gwamnatinsa na rashin kataɓus da kuma mai da kuma musgunawa 'yan adawa da gwamnan jihar ta Borno ke yi. Sai dai asalin jihar ta Borno dai sun karyata waɗannan kalamai na Sowore, ciki kuwa har da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Arewa Traders, wato Alhaji Adamu Hassan, ɗan asalin jihar ta Borno mazaunin birnin tarayya Abuja, inda ya karyata kalaman na shi Sowore, inda ya yi kira ga 'yan Borno domin su fito da cewar su yi watsi da dukkanin waɗannan kalamai, domin ƙage ne wanda yake da maganganun da ba su da tushe balle makama. Ga dai wakilinmu Abdul Fatah Hassan da ya aiko mana rahoto daga ofishin na shugaban ƙungiyar Arewa Traders.
To me ya shafe shi da harkar Borno? Harkar Borno, ai Borno mu in a nama ne hanta ce ai. Kuma ai gwamnanmu na Borno, Babagana Umara Zulum, ai in ana dara fidda uwa ake. Ai a arewan ma gwamnoni, daidaikun gwamnoni ne wanda za su yi su sa kafansu inda ya taka kafansa. Na farko, me yasa na faɗi haka? Wannan mutumin nan, mai gidanmu, shugabanmu Kashim Shettima, ya ce dan ya fi shi da ya kawo shi. Da aka yi magana ya ce me yasa ya kawo Babagana Umara Zulum, ya ce ai dan ya fi ni ƙoƙari shi sa na kawo shi. Kuma mun gani abin a ƙasa. Mutumin nan da ya zo ya sayar da ransa ya shiga kauyukan nan, ambushan da ake masa ya fi so a ƙirga sama da 20 zuwa 30. An taba yi min kwanton bona, aka yi mai ake cewa irin hari da ba zata, amma Allah yake kuɓutar da shi. Ya shaja'antar, ma'ana ya zaburar da kwamishinoninsa, ya zaburar da ma'aikatunsa cewa ku tashi sai mu shiga mu ƙwace wa mutanen na haƙi. Yau maganar da ake da IDPC Borno ko ina, ko ne saku lungu ko ina akwai IDPC. Ya mayar da mutanen nan cewa in Boko Haram da rai ne su kuma rai ne da ku, ku tayi ku kare kanku. Ba zai yiwu ba gwamnati ya sugunar da ku ya rinka ba ku abinci a duk wani lokaci, shekara 5, shekara 10 in zauna in ba ku abinci, ba zan iya ba. Ku koma ku je ku yi noma. Ya je ya karfafe su da harkar takin zamani da ma injin dimbar ruwa da kayan gona da sauransu. Dukkan kauyukan da da ba mai samu yi noma ba, an fara zuwa ana noma. Ni ɗan kasuwa ne. Kasuwan da ake yi a Kangarwa, kasuwan da ake yi a Manguno, kasuwan da ake yi a Gamboru Ngala, kasuwan da ake yi a Dambuwa, kasuwannin da ake cikin faɗin jihar Borno, kasuwanni manya-manya wadda sama da shekara da shekaru ba a mu'amala a wurin nan, sakamakon wannan dan talikin ya sa ya buɗe, yau ana cin kasuwa. Kuma ya sa 'yan kasuwan nan da yawa suna tafiya da dawa. Shi Shorele Omoro Shele ne kowa ya kace sunansa wannan, shi ma bai ma san ina ne Borno ba. Yana ina lokacin da ake wannan artabun? Yana ina lokacin da ake mutane da suke sponsoring din shi suke fassara mishi abin da yake? Shi bai san Hausan ba ma, amma rubuta masa Hausa ake yi. To wanda suke rubuta masa Hausan suna ina lokacin da ake wannan gwagwarmayar? Baba Gana Umara Zulum, gwamnan mu wadda Allah ya bashi tsoron Allah, abin duniya bai tsole masa ido ba. Ba wani dan taliki da zaka shigo Maiduguri ka ce ga abin da ya mallaka a yanzu, babu shi. Sa'an nan mutumin nan ga ibada, ga tawakkali, ga ƙoƙari. Abu in ya faru, ko in yau ya bada aiki, da safe in bai je ya gano aikin da ya baka ba, da yamma zai je duba. Ni wani lokaci ma zan ɗauka kamar shi ana kiransa ma agogo ne, baya ma zama a wuri guda. Me yasa? Saboda ya sayar da ransa, kuma ya yi alkawari, ya ransa da Qur'ani sai ya kama Borno ci gaba. Ka je ka ga cikin faɗin Maiduguri, asibiti nawa ya gina, makarantu dubbanni ya gina, titina. In ka je daga Maiduguri, in ka shigo kasuwa Monday Market, tun daga Gamman House har ya zuwa Monday Market, da wurin nan hanyar nan hanya karama ce, go slow kullum ake hadawa. Yau ya mayar da shi hanyar na express. Idan ka ɗauko daga gidan madara, abin da ya kama har ya zuwa gidan commissioner police, ya mayar da shi zuwa dual hanya. Kai, abin da ake kira gada, irin shatalele, irin gada na sama.
Wadda ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa yin tunanin samun shi a jihar Borno ba. Ya fara daga custom, ya dawo ya gaya a West End, ya zo ya yi shi a wajen Borno Express, yana yi kan yi yanzu haka a wajen post office. Overhead bridge ba na wanda motoci suke wucewa. Kuma hanyar da nake ga maka daga Monday Market ya zuwa anguwan da ake kira Budum, har ya zuwa Gamboru, har ya zuwa kasuwan shanu, duka waɗannan hanya ya mai da su express. Abin da ya kama daga kasuwa Monday Market zuwa hanyar da ya biyo ta Kofan Shehu har ya je Galadima, har ya je anguwan da ake kira Umalari, duk waɗannan hanya kilomita nawa, duk ya mai da su express. Asibiti na kashi yanzu specialist hospital da yake ginawa ya fi mana gwamnatin tarayya da ake da shi a Borno. Yana da center guda 15 ana kan aikin nan. Abubuwa na ci gaba da Zulum ya kawo mana a Borno, mu idan muna roƙon Allah mu ce Allah ka ba mu gwamna irin Zulum, ba ban da ya fi shi ba fa, a'a, ko irinsa aka ba mu, mu Borno mun gama. Kuma dama can asali ma mu Borno muna samun gwamnoni tun daga demokradiyyar ne ya shigo daga 99 zuwa yanzu, ba ma yin irin zaɓen tumun dare. Gwamnonin da suka zo, kowa in ya tsaya inda ya tsaya sai a ɗaura inda ya saka. To amma Sowore, Sowore, waye sunan shi, ni ban ma san sunan shi ba, sai ya zo yana magana akan Zulum. Ya je cikin jihar Borno mana ya tsaya ya yi maganganun na, ba magana social media ba ne, ba magana ce wanda za a tsaya ana ta irin wannan maganganu na social media. Abu ne wanda yake zahiri. Kuma mana ina maganan nan magana ce ta Maiduguri Metropolitan da Jere nake magana. Ka fita local government guda 27 nan, ba inda project din Zulum bai je ba. Dukkan local government, kudancin Borno, arewacin Borno, duk inda masifar Boko Haram da local government guda nawa yana hannunsu. Duk wanda yake hannun Boko Haram ɗin nan ya ƙwace sai ya je wani project babba a wurin nan. Ka duba ga hanyar da Gamboru Ngala yake da shi, daga Mafa zuwa Gamboru Ngala ana kan aiki. Kai, abin da ya yi university fa, musamman university da ake kiran university, yanzu ya yi wannan guda ɗaya ya gama, an fara aiki yanzu ana kai malamai an ɗauko ana yi. Sannan shi ma mai gidanmu Kashim Shettima ya roki gwamnatin tarayya aka bamu agricultural university a wanda za a gina a Biu, a Bama, an je an fara yi. Abubuwan da na ci gaba, mu Maiduguri me za mu ce in banda godiya da za mu yi wa Allah madaukin sarki? In wani kare yana surutu shi kenan sai mu ta bin shi da surutun da yake yi. Wannan ai kwikwiyo ne.
Na to a ƙarshe, menene kiranka da 'yan Borno, musamman ma to a mamakin da ake ta yana Sowore yake samun waɗannan bayanai daga jihar Borno? Ba ka ganin cewa 'yan jihar Borno ne suke ba shi waɗannan bayanai?
To ai akwai 'yan jihar Borno wanda ba sa kishin Borno, wanda ba su da kishin Borno. Wasu ma ba za su ma shigo garin ba sai wani abu na siyasa ya taso su kunna suke shigowa, su je su zo na suna ba da alkalman kare su zo a dama da su. Mu gwamnan mu baya barin garin Maiduguri fa baya. In ka ga ya fita daga aiki ne, in ka gan shi ya dawo daga aiki ne. Kaunan da mutanen Borno suke nuna masa kawai yanzu ba abin da ma za a ce za mu nemi wani ruwan gol ne a rubuta sunansa ma a lika cikin wajen ƙofar shiga Borno ma za a ce Babagana Umara Zulum. Mun yi dace, muna dacen gwamna, ga kuma Allah ya kawo mana vice president ɗin nan, shi ma yana ƙarfafa shi, yakan ɗauki sun haɗa kai, babu wani farraka tsakaninsu, ga biyayya tsakaninsu, akwai zaman lafiya. Shi sa muke ɗan samu abubuwa na ci gaba. Ka je ka kalli airport na Maiduguri yanzu, duk abubuwan nan da suke magana wai an ƙwace wa mutane mutum kaza gidaje, dukka dududu gwamna ai ya fito ya yi bayani. Duk mutumin da yana da certificate, takarda mai kyau, ya kawo a yi mishi bayani. Kuma mutanen nan gaba ɗaya mutum 100 bai wuce ba, hatta bulamomin gurin nan da suka siyar bayan an ba su wani din da suka siyar, ai ya sa gwamna ya ce Shehun Borno ya kore su wannan masu angonni da suke je suka cuci mutanen nan da sauransu. Saboda haka ashe idan kana yin magana, kar kiyayyanka da wane ya sa ka ki masa adalci. Duk wanda kake kiyayya da shi, to kar ka sa wannan kiyayya ya sa ka ki masa adalci. Kai masa adalci, Allah ne ya faɗa: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Saboda haka kai adalci, Allah yana son adalci. Saboda haka ko kai baka son mutum, ko kai daga birnin hasidin iza hasada kake, idan ka shigo Borno dole ka jinjina ma Babagana Umara Zulum.